Marigayi Gwamna Muhammadu Abubakar Rimi ya yi wannan kamfani, kamfanin nan ya yi yayi, kamfanin nan ya yi suna. Daga baya wannan kamfani ya zo ya mutu kurmus. Da muka zo muka ce sai mun raya wannan kamfani, muka bashi miliyan 300 bashi, ba kyauta ba. Suka je suka gyara wato mashin da muke da shi, suka sai na'urori, sababbin na'urori, suka shiga yin aiki gadan-gadan. Har gwamnatin tarayya ta zo ta duba ta ce to wannan kamfani za a sa shi cikin kamfanoni wanda yake za a kawo wato abubuwan yin taki daga ƙasar Morocco, wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kawo, aka ba wannan kamfani, ana biyansa ladan yin taki, sannan kuma ana biyansa ladan ɗaukar taki daga wannan jiha ya kawo wancan jiha. Sannan aka ba jihohi umarni su zo Kano su sayi taki daga takin Kasko. To ta haka ne wannan kamfani ya samu riba. Na farko ya iya biyan miliyan 300 da aka bashi. Na biyu ya ba mu riba ta miliyan 200. Sannan na uku ya sai wato injina sababbi fiye da miliyan 500. Yanzu 'yan China suna nan suna kafa waɗannan injina, har ma sun kammala, ana yi, ana taki dare da rana yanzu. To kuma uwa uba gashi yanzu an zo an sai waɗannan motoci kamar yadda kuke gani na ɗaukar taki. Sannan kuma sun gyara mana sto-sto ɗinmu na local government, an gyara su. Yanzu manomi ba sai ya zo cikin birni ya sai taki ba, daga ƙauyensu ga sto nan zai je ya sai taki, ya je biya ya tafiyarsa. Amma makasudin samun wannan nasara shine gaskiya, domin duk abin da ke karya kamfanin gwamnati shine rashin gaskiya. To saboda haka da muka tabbatar da cewa mun sa mutane masu riƙon amana, to kun ga yadda wannan kamfani yake bunƙasa sosai da sosai, har ma ya zama yanzu babban kamfani a arewa na masu yin taki. Saboda haka da sunan Allah Subhanahu wata'ala nake ƙaddamar da waɗannan sababbin motoci, kuma nake gode wannan managing director wanda yake ya tsaya kai da fata, ba ruwansa da hanci. Idan za ka sai masa da kaya, zai ce to wannan fa ba na buƙatar ko kwabo, ka sayan mun yadda za ka sayan wa da kowa wanda ba sai ya nemi kwabo daga hannunka ba. Saboda haka sai a je a sake ciniki, a bashi ainihin yadda ake sai da wannan kaya, domin baya buƙatar sama da faɗi ko da ta kwabo ɗaya ne. To wannan wani labari ma da ban baku ba, mun sai yuriya a kamfani can a Rivers State, a babban kamfanin nan wanda yake yin wato yuriya na ƙasa ga baki ɗaya. Na Tore. Muka je muka ya je ya biya kuɗi kusan miliyan 500, aka kawo mana yuriya wacce da ita muke haɗa mu wannan taki ɗin. Daga ƙarshe bayan sun gama kawo wannan yuriya, ya karɓa, an biya, an gama kawowa, suka kira shi suka ce to dama sukan ba da kwamishin, ga miliyan 10 kwamishin, wannan naka ne. Ya ce a ainihin ana ba da albashi, wannan miliyan 10 ku ƙaro mana wata yuriya ɗin, ku kawo mana nan jihar Kano. Shugaban ƙasa ma na gaya masa wannan labarin, ministan aikin gona na ƙasa na gaya masa wannan labarin. Kuma wani ma abin damuwa shine shi bai gaya mun yadda aka yi ba. Bature wanda yake shi ne manajan darakta na wannan kamfani, da na je in duba irin ayyukansu a can, shi ya ce da ni, ina manajan darakta naka na Kasko? Na ce eh, ai na ji daɗi ya zo ya saya kuma kun kawo mana. Ya ce ai wannan ba shine labari ba, labarin shine mun ba shi kwamishin, mu a kamfanin mu wannan kwamishin ɗin a doka daidai ne. Amma da muka ba shi miliyan 10 sai ya ce a'a, shi kana biyan sa albashi, kuma wannan miliyan 10 a ƙara ba mu yuriya da sunan Kasko, a kai kamfanin Kasko. Haka muka ba shi yuriya ta miliyan 10 muka ƙara mashi. To shi sa ce da ku gaskiya ce take aiki, ba buri ba. Saboda haka ina gode wannan manajin darakta. Jama'a salamu.